Jihar Katsina ta kasance cikin jerin jihohin da suka amince da biyan ma'aikatan gwamnati sabon tsarin mafi ƙarancin albashi ba tare da kai ruwa rana ba, da kuma yin la'akari da irin halin matsin rayuwa da al'umma ke ciki. A ranar Juma'a 29 ga watan Nuwamban 2024 ne Gwamna Dikko Umar Radda ya amince da soma biyan ma'aikatan jihar sabon mafi ƙarancin albashi na naira 70,000. Sanarwar hakan dai ta fito ne daga bakin sakataren gwamnatin jihar ta Katsina, Barista Abdullahi Garba Faskari, wadda shine gwamnan ya naɗa a matsayin shugaban kwamitin duba yadda za a biya sabon tsarin albashin.
We have met several times. We discuss, agree and disagree. And finally, today, by the special grace of Allah subhanahu wa ta'ala, we have reached an agreement which shortly is going to be signed. And I want to see this opportunity to express our, after gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala, to express our appreciation to His Excellency the Governor of Katsina State, Malam Dikko Umar Radda, for having joined his colleague in trying to uplift the civil service with relate to the current economic reality.
Kafin hakan dai sai da wannan kwamiti ya kammala aikinsa, ya miƙa rahoto ga gwamnan, wanda ya ba da damar ci gaba da tattaunawa da ƙungiyoyin ƙwadago har aka kai ga cimma matsayar. Shugaban kwamitin, wanda ya jaddada ƙudurin gwamnatin Malam Dikko Radda na ci gaba da fito da tsare-tsare da shirye-shiryen inganta jin daɗi da walwalar ma'aikata da ma al'ummar jihar baki ɗaya, ya ce za a soma biyan sabon albashin ne daga watan Disamban 2024.
We are praying to Allah subhanahu wa ta'ala for his blessing in this agreement that we have concluded, and for him to bless the agreement, for him to bless whatever good will come out of it.
A nasa ɓangaren, a yayin rattaba hannu akan yarjejeniyar, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC reshen jihar Katsina, Comrade Hussaini Hamisu Enduna, wanda kuma ya jagoranci gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago wajen tattauna da gwamnati, ya jinjina Gwamna Dikko Radda da sauran mambobin kwamitin bisa dattako da haƙuri da juriyar da suka nuna har aka kai ga cimma nasara. Wasu ma'aikatan jihar da suka haɗa da darakta a ma'aikatar matasa da wasanni ta jihar, Alhaji Sani Hayya, da wata malamar makarantar firamare, Fatima Jafaru, sun bayyana ra'ayoyinsu dangane da ƙarin albashin da ba zatar da gwamnan ya yi masu dab da ƙarewar shekarar ta 2024.
Gaskiya wannan al'amari ne wanda yake babba, wanda duk wani civil servant na jihar Katsina yana muna murna, muna farin ciki ganin yadda wasu jihohi suke ta koke-koke. An fara biyan sun kusan wata 2 zuwa 3, dama an ce gaggawa aikin shedan ce, amma mu an jinkirta. Mai girma gwamna ya tsaya ya diba, ya yi mama approving din wannan 70,000 minimum wage, kuma mun ga ainihin table ɗin nan ga alamu, kuma duk wani civil servant na jihar Katsina gaskiya zai murna ga yadda table din ya nuna, wato jadawalin yadda za a yi wannan payment din. Gaskiya magana iyakan mu dai civil servant na jihar Katsina mai godiya ga mai girma gwamna.
Gaskiya zai yi tasiri sosai, saboda ana cikin wani mawuyacin hali da abin hawa kan shi. Mu yanzu a matsayinmu na malaman makaranta, tunda mu ƙananu ne, ba mu kai ko manyan ma dai suna jin jiki, tunda duk tare muke, to ballantana mu ƙananu. Gaskiya mun yi farin ciki sosai wallahi. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah Ubangiji ya bashi ikon cika alƙawalin da ya ɗauka.
Mun kuma zanta da wani ɗan kasuwa mai suna Alhaji Lurwanu Sani da ke babbar kasuwar Santara Katsina domin jin ta bakinsa akan ƙarin albashin da irin tasirin da hakan zai iya yi ga harkokin kasuwanci baki ɗaya.
Ai ci gaba ne, saboda in ka lura an rayuwar ta yi tsada, kuma kuɗaɗen sun yi karanci hannun mutane. In ka aka wadata mutum da kuɗi, ai dole ya kashe. Da yadda yake so kashe kuɗi, in baka da su ya ba su kasuwa. To yanzu mutane suna da ƙarancin kuɗi ne gaskiya. Hatta 'yan bokon, hatta ma'aikatan gwamnatin, in dai babban ma'aikaci ba ne ba kai.
Dukkanin ɓangarorin ƙungiyoyin ma'aikata na gwamnati da waɗanda ba na gwamnati ba sun samu wakilci wajen tattauna da gwamnatin jihar domin fito da tsarin albashin da kowa zai amince da shi.